In an maka abin da ya kamata ka yi faɗan ma, kana iya yawa. Kun fahimci magana? Saboda haka sa'atan annabi Allah ya ce mutum, a'a, abin a hankali ake ɗauka. Kar ka ɗauki kayi tahajjudi yanzu jikinka ya saba, za ka ci gaba da tahajjudi. Yau ka je kana tahajjudi, ka je ofis kana bacci, ka kasa yin aikin da ya kamata, ka yi daidai? A'a, wataƙila azumi ka ɗauki hutu daga wajen aikin ka, ka samu dama. Amma yanzu an koma aiki, an koma ofis, wannan amana da Allah za a biya ka, ka je kana bacci a ofis saboda kana tahajjudi, ka yi daidai? Ka yi, kar ka bar tahajjudi gaba ɗaya. Ka ɗauki abin da bai affecting waɗansu responsibilities na wajibi. Shi yasa yana daga cikin wannan hadisin da ya tabbata a Mu'jamul Tabarani, hadisin Abdullah bin Abbas, da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ka fita don biya wa wani mutum mabukaci buƙata ya fi lada ka kai itikafi shekara 10. Itikafi lada ne ko ba lada? Amma kana da responsibility mutanen da suke jiran ka, ka kawo masu abinci, ka je ka kare a masallaci, ka kai kana itikafi, kai ibadu rahmani ne. Wannan ba ibadu rahmani ne. Ka je ka sauke wancan responsibility iyalanka, wadda ɗaukar nauyi ko wata amana ta aiki take kanka, sai ka sauke shi, ya fi ka tare a masallaci ka je kana itikafi. Ana fahimtar wannan? Saboda haka kenan duk abin da muke kai, saboda da afuwa, ka ɗabi'antu da ɗabi'an da ka samu a azumi, ka ɗauke shi yadda za ka iya ɗaurewa, ka ci gaba, ka zamana cewa a hankali, a hankali, a hankali har ka zo ka zama ka saba. Ki ɗauki wata ɗabi'a a hankali, a hankali har ki zo ki zama kin saba. Wannan shi ne abin da ka ribata bayan ɗauki ɗabi'a ta ya fi wanda shi muka dinga roƙon Allah a lokaci mafi tsada, muka ce wa Allah, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe. Wallahi Allah zai yafe. Wallahi Allah zai yafe. Saboda shi ya faɗa, ud'uni astajib. Shi yasa wancan ayar muka ɗauko, ka yafe, ka dawo da mu'amala ta ci gaba, wannan abu ne mai wahala. Allah cikin suratul Fussilat, wala tastawi.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، كأنه ولي حميم. وإما ينزغنك وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To akan wannan yafiya din da Allah yake, ya ce wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a. Kyautatawa baya taɓa zamowa daidai da mummuna. Sai ya ce tun da haka ne, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe wanda ya munana maka da kyautatawa mafi kyau. Sai ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, wannan da akwai adawa da kiyayya a tsakaninka da shi, wannan da akwai adawa da kiyayya a tsakaninki da ita, ka tunkuɗe da abu mai kyau, bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim, kamar masoyinka ne wanda baka da wanda kake so sama shi.
Amma Allah ya ce ba wanda zai iya, babu. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Ba wanda za su karɓi su yi aiki da wannan. Mutum ya munana maka, ka yafe masa, ka dawo da alaƙa fiye ma da yadda da take wajen kyau. Sai mai haƙuri. Yana cikin sifan azumi, haƙuri yake koya. Kai, annabin Allah ya ambaci azumi da haƙuri a hadisin da ya tabbata Musnad Imam Ahmad da Abdullah bin Abbas. Sai sa Allah ya ce ba mai karɓar haka, ka yafe, ka kuma ci gaba da alaƙa da mu'amala. Ma yulqa, ba mai karɓar wannan yayi aiki da shi, illa alladhina sabaru, sai masu haƙuri. Wa ma yulqa, ba masu aiki da haka, illa zu hazzin azim, sai wanda yake da lada mai girman gaske, yake da gamo, yake da dace, yake da wani irin yanayi na lada mai girma. Shi yasa a can wancan ayoyin da muke karantawa na Suratul Shura, da Allah yake ba da matakin mutum wajen idan aka yi masa, ko ya rama daidai abin da aka yi masa, ko ya yi zalunci, ko da in rama ko kila ka wuce, ko kuma baka rama ba ka yafe. Wala man sabara wa ghafara fa inna dhalika lamin azmi. Wanda ya yafe, ya yi haƙuri ga wanda ya munana masa, lallai ba mai irin wannan sifa sai wanda yake da irin jajircewa mai girman gaske, sai mai yaƙi da zuciyarsa ya danne ta. Shi yasa annabin Allah, hadisi ne ya tabbata Sunan na Ibn Majah, hadisi Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yadda. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hadiya abin da za a yi ka haɗiye shi baka fito da shi ba, ka danne shi, da ya kai haɗiyar fushi. A yi maka, a yi maka, a kai ka bango, amma kamar ba yi. Wallahi wanda yake maka a baya sai ya zo ya yi nadama, ya ce kai, wane ya koyi. Saboda haka yan uwa, wannan ɗabi'a tana cikin darasin da ya kamata mu dora bayan haka. Ɗabi'a ta yafi tun da abin da muka yi Allah. Kuma da'iman Allah ya kan gwada maka idan kana da wata dama, kana da wani ƙarfi da za ka iya cin mutuncin wani, to ka tuna Allah ya fi ƙarfin ka. A cikin Alƙur'ani, Suratul Nisa, Allah da ya yi bayani game da miji da mace, ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mata, ai maza su ne masu tsayuwa a kan mata. Ba wai ƙarfi ba, har ka ji qawwamuna ce maza sun fi mata ƙarfi, haka sai ta dake ka. Ko ba haka ba ne? Ina jin kusan wata kissa da aka ce wani matar ta fi ƙarfinsa a ƙarfin jiki.
To in sun yi rikici, makaɗa masa duka ciki. To sai a samu makwabta sai maka bore. Wallahi ta tahamuna nushuzahunna, wacce kike gudun taurin kanta da sabawanta da bijirewanta. To ba duka ba irin wannan. Duk da haka kaga ba a ce maka saboda kana nufin ka yanke ci ka kore ta gidan ba. A'a, kai mata wa'azi kai da ita. In ta ki wa'azin, wa'azin wannan fil mafaji. In kun je wajen makwanci ba a gidan ba, ba ɗakin za ka bari ba, ɗakin da kuke kwana ba ranar ka kwana a garin da kuke kwana. In wannan bai yi ba, wadda ko wannan da ke su dukan da ba sanda za ka ajiye gidan ka je ka ɗinke ta ba. Dan ne ka ga mai ɗan gefe ko ka ɗan dake ta. Dukan da ba fasa jiki, ba jin ciwo, ba jin mutunci, babu duka, babu ihu da za ka ta mutane. Allah ya ce in ata'nakum fala taqu alayhim. Ka mata wa'azi ko ka kaurace mata ko ka dake ta, ta zo ta samu da ta miƙa wuya ta daina, ta ce maka ka na tuba, na daina, zan canza, na koma zan maka da'a, zan maka biyayya, zan daina duk wani abin da da nake maka nasa. Allah ce fala taqu alaihim sabila. Kada ku yi kuma ku ci gaba da nuna na musu ko ku sake su. Me yasa? Saboda yanzu ai za ka yi haka ne saboda power da kake da shi a kanta. Allah sai ya tuna maka power a kanka, sai inna Allah kana aliyan kabira. Ka tuna lalle Allah maɗaukaki ne mai girma. In ya mu'amalance ka, kai ma ai kai ma ba za ka girma. Shi yasa hadisi ya tabbata sahih Muslim, hadisin Abi Muslim da Allah ya kara masa yarda. Yana da bawansa. Bawan nan sai ya saba masa, ya masa abin da ba daɗi. Sai ya kama bawan yana dukansa. Bawan yana ta roƙonsa, yana haɗa shi da Allah, kai haƙuri, kai haƙuri. Bawa sai ya hango annabin Allah yana zuwa. Sai ya ce, ka bar ni don annabin Allah, ina roƙonka. Shi Uqba ibn Amr Abi Mas'ud bai san annabin Allah na tahowa. Yana waigawa sai annabin Allah sai ya ce, sai annabin Allah ya ce masa, ya wannan bawa da kake saboda kana wata dama, kana da wani ƙarfi a kansa, ka manta kai kana wa Allah laifi. Inda a ce kai laifin da kake wa Allah aka yake kama ka nan take, an da za ka kai labarin za ka ci nasara kuwa? Nan take Uqba ibn Amr jikin sai sun ya ce, annabin Allah, tuba na shi ne na yanka wannan. Saboda haka ko da yaushe tuna da irin wallahi ba ka ɗabi'a ta abu ta danne abin da kana da dama ka yi shi, kamar yadda ka danne a azumin nan kai haƙuri, to wallahi ba abin da ka iya. Saboda haka wannan yana ɗaya da cikin haƙuri da Allah ya gwada mana ta a abincin kamar yadda in kun lura, Allah ba ya gama bayani a suratul Baqara azumi daga inda ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam har inda ya kare uhilla lakum laylatas siyam tilka hududullah fala ta'taduha kadhalika yubayyinu ayati lin-nasi la'allahum yattaqun. Da ya gama wace aya ta biyu ala?
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس تأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
To wannan aya za ku ga wani irin wato tsari da gwaninta da bajinta irin Daga bayan yayi maganar azumi, ka iya kame kanka daga ci da sha wanda yake na halal ne ma da matarka. Sai farkon abin da ya fara kira ce wala ta'kulu amwalakum bainakum. Tunda ai an sake, yanzu an sake ka ci da sha, ka kafa azumi ranar ka ci da sha. Yace to kada ku yarda ku ci dukiyoyin tsakanin ta hanyar barna. Kaga har yanzu yana son ci da kan iya kare kanka daga na halal. To yanzu an sake ka, to ka lura. Kada ka yarda ka ci dukiyar haram, saboda haram dole ka danne dukiyar. Bil batil. Ta yaya? Wanda zai kai ka saboda kana da wata dama, kana da wani ƙarfi, kana da wanda za ka iya ka ci dukiyar mutum kuma ka kai shi inda bai isa ya yi magana. Dole ne. Wa tudlu biha ila al-hukam. Ku yi amfani da kana da alƙali, kana da wani shugaba, kana da wani wanda in kai magana za a yi maka abin da kake so na zalunci. Wa tudlu biha ila al-hukam dan litakulu amwalan nas ko bil ithm. Ko ku yi amfani da wata dama da za ku danne hakkin mutum saboda kuna da wani alƙali da zai yanke, in an kai shari'a za ku ci nasara ta zalunci. Bari in gaya muku, wani ne ya kawo ajiyar kazansa, an ɗike ta, an yi komai, ya kawo wajen mai harkar masa kaji. Sai zan je in dawo. Sai wani alƙali ya zo wurin sai ya ce kan buƙata. Ya ga wannan kaza ya ce ita nake ci. Ta wani ne. Ya ce ba ni ita, ni na san yadda za a. Ai ƙarshen juyawa wajen alƙali za ku, wuri na za ku dawo. Shi kenan. Sai mai kaza ya zo ya ce a bani. Ce masa in ya zo ka ce kaza ta tashi. Ta gudu. Ta gudu. Iye, ka ce masa ta bar shi. Kai ma ba san yaya. Shi kenan. Mai kaza ya zo ya ce masa to ba ni kaza nan da aka kai ka rena masa kai. Kun ji wutan ma da ya ji magana sai da ya ɗauki.
Mana akwai nauyi za a yi shari'a ba.
Mu tsaya ko mu ci gaba?
Mai da shi ba ta.
Insha Allah da wannan kisan insha Allah za mu tsaya. Lura da lokaci ya abin nan. Saboda haka da ya faɗa masa ya yi ce sai dai mu wurin alƙali shari'a. Sai shi kenan mu wurin alƙali. Sun kama hanya suna tafiya, sai suka ga wani suna faɗa. Sai wanda aka bani ajiyar kaza ya shiga faɗa. Sai ya daki ɗayan ya fasa masa ido. Ɗayan ba musulmi ba ne, wanda ya daki shi ya fasa masa ido. Sai ka fasa masa ido saboda sai wurin alƙali. Sai shi kenan mutumin. Kaga yana da kes guda nawa? Da biyu. A'a, a wannan din ne bayan ya fasa ido sai ya gudu. Da ya gudu sai ya hau wani wuri can sama. Aka biyo shi ya jiro sai ya jiro kan wani tsoho ya kashe shi. Shi kenan ya zama yana da kes guda nawa? Da uku. Shi ke duk a ruwa. Alƙali ya san kes ɗin kaza ba. Ana zuwa da to muna ƙara wannan mutum akan abubuwa guda uku. Na farko, ni ne mai kaza, kawo kaza. Kai musulmi ne, ka yarda da kaddara? Ka yarda da kaddara kuma yi imani. Sai ba ka yarda Allah zai iya yin haka ba? Sai na yarda, shi ke shari'a ka ta kare. Sai ka tafi ka yarda da kaddarar Allah.
Zo kan mai ido da aka fasa masa. To gashi ya je ya ɗauki ni ya fasa. Ce to kaga kai ni ba musulmi ba ne, kuma ka san diyan wanda ba musulmi ba rabin diyan musulmi. Tun da yanzu idon ka ɗaya aka fasa, sai ka je a fasa ɗaya, shi ne za a fasa ɗan shi guda ɗaya. To da yanzu ba zai yi a fasa idonsa ɗaya, kai naka ɗaya, kaga kun zama daidai. To in dai za a yi shari'a ta adalci, sai ka je a fasa maka ɗaya ido, ka ga dukan idanuwan ka biyu an fasa su, nashi sai a fasa ɗaya. Ya ce haka ne? Na haƙura. A gwara a bangon ido ɗaya. Aka je kan wanda aka biro aka kashe. Ka zo aka ce ya aka yi? Babana nan yana zaune, ya biro daga sama ya yi ya kashe shi. Sai shi to shi kenan, yanzu je kai ma ka hau sama, ya zauna a ƙasa, ka biro kan shi. Ya ce a in na je birowa ya kauce, ya za a yi? Ya ce to ya sa ku kaga da haka aka kashe shari'a ta ƙarya. Ana yin haka ko ba a yi? Na ga ka san za a jujjuya a yi cisin nan ta inda kawai a ƙarshe kana ganin gaskiyar da haka za ka tattare ka ce na haka. Haka ana yi ko ba a yi? So da haka wa tu'minu biha ila ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi, don dai ku ci dukiyoyi sashi da laifi kun sani, wa antum ta'lamun, Allah kun sani ba ku cancanci wannan. Domin hikima ta Allah, bayan magana akan azumi ya kawo mana wannan don ya zama mu kula da abincin mu da abin shan mu ba baya. Kamar yadda muka yi haƙuri akan na halal, to min babi aula bayan azumi mu yi haƙuri akan na haram. Allah ta'ala ya samu. To da haka ina ganin kaɗan ne daga cikin darasin da za mu ɗauka guda ɗaya mu gina wa'azin mu akai, shine afu, yafiya da danniya da haƙuri. Idan muka ɗauki wannan, la shakka ina ganin mun ɗauki darasi. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya mana da Allah ya gafarta mana kurakurai. Allah ya sa mu dace. Ban sani ba ya fara wani yi a nan.